Gwamnatin Iran ta yi barazanar cewa za ta kai hari ga duk ƙasar da ta tsoma baki da sunan shigarwa Isra'ila a yaƙin da suke yi, ko da kuwa Amurka ce. Wannan barazana ta fito ne a daidai lokacin da Isra'ila da Iran ke ci gaba da musayan hare-hare tun daga ranar 13 ga watan Mayu. Isra'ila ce ta fara kai hari ta sama kan tashoshin makamashi a Tehran, tana zargin Iran da yunƙurin ƙera makaman nukiliya, lamarin da ya haddasa mutuwar manyan sojojin Iran da ƙwararrun masana kimiyya da Tehran ke ji da su. Iran ta mayar da martani mai zafi ita ma, musamman a garuruwan Tel Aviv da Haifa, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwan fararen hula guda 10 da jikkata 200. Kuma babu alamun dai tsagaita wutan duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi musu. Amma duk da barazanar da Iran ta yi fa, alamu sun nuna cewa akwai yiwuwar Amurka ta shigar wa Isra'ila, don dama Netanyahu ya fito yana roƙon su riƙa masa. Shugaba Trump na Amurka ya yi wa Tehran barazanar kifar da gwamnatinta, ciki har da lasar takobin kashe Ayatollah Ali Khamenei, to amma fa Iran ko a jikinta. Masana da dama na ganin Isra'ila ta tafka kuskure babba, don bincike ya nuna cewa Iran ba ta da shirin ƙera makaman nukiliya. Kawo yanzu dai mutane 224 sun mutu a Tehran da kuma da dama da suka jikkata. Akwai masu ra'ayin cewa Isra'ila na ƙoƙarin kawar da hankalin duniya ne kan zargin da ake yi mata na kisan kiyashi a Gaza. To shin ku menene ra'ayinku game da lamarin nan? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.